Mai tambaya ne yana cewa wasu mutane masu arziki suna wadatuwa kaɗai da fitar da zakka daga cikin dukiyoyinsu, yaya za a kwaɗaitar da su akan ciyar da
To wannan kuma sha'ani ne na malamai masu wa'azi, lalle su kwaɗaita su akan lalle ba zakka kaɗai ne hakki a cikin dukiya ba. Zakka ita ce haƙƙi wanda yake idan mutum bai fitar shi ba, ba za a bar shi ba, za a taimake, za a tambaye shi kuma za a azabta shi. Amma akwai fuskokin ciyarwa da yawa a cikin dukiya. Abinda Allah ya baka na dukiya ɗin nan, maƙwabtanka, danginka, iyayenka, talakawa na zamaninka duk suna da haƙƙi a ciki, kana iya kyautata musu. Wannan kyautatawa za ta ƙara maka karɓuwa a wurin Allah, za ta ƙara maka arziki. Saboda haka shi mai dukiya bai kamata ya tsaya akan fidda zakka kurun ba, ya yi ciyarwa a cikin dukiyar da Allah ya bashi. Kamar annabi ai zakka ba ta wajaba a kansa ba, saboda duk abin da yake samu sadaka yana sadaukar da shi, amma bai bar ciyarwa ba. Kullum yana ciyar da mutanen da suka zo gaban shi in ba su da wani abu a hannunsu. Saboda haka lalle lalle masu wa'azi su tsaya tsayin daka su bayyana wa mutane ba zakka kurum shine haƙƙin da ya wajaba mawadaci ya fitar daga dukiyarsa ba. A'a, ya kyautata ga mutanen da suna tare da shi daga cikin arzikin da Allah ya yalwata masa shi.